Kotun Ƙoli ta Najeriya ta haramta asusun ajiya na haɗin gwiwa tsakanin jihohi da ƙananan hukumomi 774. Gwamnatin tarayya za ta ƙara ƙaimi wajen yaƙi da cin hanci da rashawa.
An duba cewa doka ta ba da ayyuka da ake kira Public Procurement Law ya kamata a gyara ta da sauri.
Gwamnatin jihar Katsina za ta ƙara fito da wasu hanyoyi domin inganta harkokin ilimi a jihar. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da saduwa a wannan lokaci da muke kawo muku labarai da gidan talabijin na NTA Hausa. Ni ne Abdulrashid Muhammad Kuraye zan gabatar da labaran na wannan lokacin. Kotun ƙasar nan ta yanke hukunci akan ƙarar da gwamnatin tarayya ta shigar a gabanta na ƙalubalantar gwamnonin jihohi akan asusun ajiya na haɗin gwiwa da ƙananan hukumi na ƙasar nan. Kotun ta ce ta haramta asusun haɗin gwiwa tsakanin jihohin da kuma ƙananan hukumomi, inda yanzu ta umarci a riƙa saka kuɗaɗen ƙananan hukumomi a cikin asusun su kai tsaye. Gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu za ta dukufa wajen yaƙi da cin hanci da rashawa a ɓangaren ayyuka da ake yi, inda a yanzu haka an kafa wani kwamiti zai duba yadda ake ba da kwangiloli a ƙasar nan wajen yadda ake a gizo a kan kuɗaɗe. Wannan hukunci an zartar da shi ne a lokacin da Majalisar Zartarwa ta ƙasa ta gudanar da taronta a jiya Laraba. Ga ci gaban rahoton.
Taron majalisar zartarwa kenan na farko a wannan wata, wanda shine ake zartar da batutuwa daban-daban na ci gaban ƙasa. An fara taron ne a daidai lokacin da sakataren gwamnatin tarayya George Akume ya buƙaci membobin majalisar zartarwan su taya shugaban ƙasa murna a bisa sake zaɓensa a matsayin shugaban ƙungiyar ECOWAS a karo na biyu. Sun yi farin ciki a bisa yadda ƙasashen na ECOWAS suka aminta da salon shugabanci na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu tare da sake zaɓen nasa.
Thank you very much. Thank you.
Majalisar Zartarwa suka nuna farin ciki da murna na cewa shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, saboda girmamawa da sauran ƙasashe na yammacin Afirka, ƙasashen ECOWAS wato kenan, shugabannin ƙasa gabaki ɗaya suka taru suka ce ya kamata ya ci gaba da zama chairman na wannan shekara ta biyu. Wannan ba ƙaramin girmamawa ba ne, kuma ya nuna daraja da shugaban ƙasarmu ya jawo ma ƙasarmu, kuma yadda su maƙwabtanmu ke ganin ƙwazonmu da kulawanmu zuwa gare su da girmamawa zuwa ga Najeriya da shugabanta.
Taron ya kankama tare da duba wasu buƙatu da ministan ayyuka ya gabatar a kan wasu kwangiloli, sai dai majalisar ta bayyana buƙatar sake duba yadda ake ba da kwangiloli a wannan ƙasa. Wannan ya sanya majalisar zartarwan ta bayyana buƙatar sake duba yadda majalisar kula da ba da kwangiloli ta ƙasa ke gudanar da aikinta tare da ƙoƙarin yin garan bawul ga dokar.
Asiwaju Bola Ahmed Tinubu har wa yau ya yi bayani cewa ya kamata mu inganta yadda ake kawo neman ba da yardan majalisa don zartar da ayyuka na tarayya. A ƙara haɗa kai tsakanin ministoci, kowane minista ko shugaba na ma'aikatar gwamnati ya tabbatar da ya duba abin da ke cikin kasafin kuɗi. In ma babu wadace, to menene, ina ne, menene bambancin? Kuma a zauna da minista na kasafin kuɗi da minista na kuɗi a ga cewa to wannan bambancin ta yaya za a samo shi domin a wa mutane aiki. An duba cewa doka ta ba da ayyuka da ake kira Public Procurement Law ya kamata a gyara ta da sauri.
Haka kuma majalisar zartarwan ta tattauna akan ƙoƙarin gwamnatin tarayya na samar da ma'aikata da za ta rinƙa kula da kiwon dabbobi a wannan ƙasa.
Yaya za a yi abin nan da Allah ya albarkace mu da shi na arzikin dabbobi, yaya za a yi a inganta shi ya zama sanadin arziki?
Kuma ya zama sanadin kau da hitina, musamman ta manoma da makiyaya, da kuma bunƙasa cin amfanin kiwo, yadda fitintunun ma da yake jawowa da lalurar da yake jawo za a fuskance ta. Shugaban ƙasa, saboda girmamawa ga wannan aiki, saboda ya san abu ne wanda ya shafi Najeriya da zaman lahiyar Najeriya, ya yarda ma shi zai jagoranci wannan kwamiti, kuma ya ba da umarni cewa tsohon chairman na INEC, Professor Attahiru Jega, shine zai zama mataimakinsa.
Haka zalika, majalisar ta tattauna akan rahoton da wata jarida ta wallafa akan yarjejeniyar Samowa, inda ta ce rahoton ba shi da ƙanshin gaskiya. A yanda majalisar zartarwa ta aminta da 'yancin faɗan albarkacin baki, amma ta bayyana buƙatar gudanar da aiki a bisa ƙwarewa da sanin ya kamata. Ƙarshen rahoton kenan.
Mai alfarma Sarkin Musulmi kuma shugaban Majalisar Koli ta Addinin Musulunci ta ƙasa, Muhammad Sa'ad Abubakar na uku, ya jinjina ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu akan yadda ya ba da umarnin shigo da kayakin abinci ba tare da an biya su kuɗin haraji ba har na kwana 150. Wannan yabon ya zo ne a lokacin da mai alfarman Sarkin Musulmi ke yin taro da hakimai na ƙananan hukumi 23 da ke jihar Sokoto.
Kamar yadda aka saba, mai alfarma Sarkin Musulmi shine ya gayyaci uwayen ƙasa domin tattaunawa kan lamuran da ke shafuwar jihar Sokoto da ma ƙasa baki ɗaya. Daga cikin ababen da aka tattauna a wajen wannan taro dai akwai matsalar da ake da ita ta hauhawar farashin ababen abinci da sauran kayan masarufi. Mai alfarma Sarkin Musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar ya yi amfani da damar inda ya yabo ga gwamnatin tarayyar Najeriya bisa ga fitowa da wani tsari wanda za a shigowa da kayan abinci ba tare da an anshi kuɗin haraji ba. Ya amana cewa yin haka ba shakka zai taimaka wajen rage hauhawar farashin abinci da ake samu a ƙasar nan. Alfarma Sarkin Musulmi har ila ya amfani da damar inda ya kira ga uwayen ƙasa da su ci gaba da duk abin da ya kamata domin tabbatar da cewa an kawar da matsalar ɓarayin daji da kuma matsalar tsaro a yankunan su. Har ila ya amfani da damar inda ya kira ga 'yan Najeriya da su ci gaba da yawa shugabanni addu'a domin samun zaman lafiya da kuma ci gaba a ƙasar nan. Duk dai a wajen wannan taro, mai alfarma Sarkin Musulmi ya umarci uban ƙasar Kilgori Muhammad Jabi Kilgori ya ma uwayen ƙasa bayani dalla-dalla kan yunƙuri da fara mai alfarma Sarkin Musulmi ke yi na ganin cewa an kafa wani banki wanda za a kira shi da Caliphate Microfinance Bank, da kuma buƙatar da ake da ita na uwayen ƙasa su ba da tasu gudunmuwa ga shirin nan na gwamnatin tarayya wanda ya samu taimakon Babban Bankin Duniya. Wannan shiri dai an yi shi ne da manufar inganta sha'anin kiwo da kuma noma domin tabbatar da zaman lafiya tsakanin manoma da makiyaya. Shi dai wannan shiri ana masa laƙabi da L-PRES. Daga bisani dai wannan taro an ci gaba da yin sa a yayin da aka sallami 'yan jarida. Daga nan Sokoto, Usman Muhammad Benji, labaran NTA.
Zuba makudan kudade da gwamnatin jihar Yobe take yi ta ɓangaren ilimi, kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu, saboda yanzu haka ɗaliban a makarantunsu sun fara furta kalmomi da kuma yadda ake rubutu a faɗin jihar. Wakilinmu Mustapha Yusuf Musa ya haɗa mana rahoto.
Ayyana dokan ta ɓaci da gwamnatin jihar Yobe ta yi kan ilimin firamare da na sakandare a shekara ta 2019 ya kawo sauyi da ci gaba wajen harkar ilimi a jihar, saboda irin maƙudan kuɗaɗe da aka kashe wajen samar da abubuwan da suka kamata don bunƙasa harkar ilimi. Shekaru 5 baya sai gashi an samu yara ƙanana 'yan makarantar gaba da firamare suna nuna ƙwazo da hazaƙa wajen gasar rubuta da furta kalmomi wanda a turance ake wa laƙabi da Spelling Bee Competition. Da yake jawabi a wurin, mataimakin gwamnan jihar Yobe Idi Barde Gubana ya ce irin muhimmanci da ɓangaren ilimi ke da shi isa gwamnatin jihar Yobe ta yi tsayin daka wajen samar da kayayyakin aiki da horar da malamai don cimma burin abin da aka sa a gaba.
Yobe State government will continue to encourage any project or program that could enhance education development of the state.
Babban jami'in da ya jagoranci shirin gasan, Abubakar Zaid, da kuma darakta mai kula da sha'anin da ya shafi ma'aikata a hukumar kula da ilimi bai ɗaya na jihar Yobe, Hajiya Hauwa Nahuta, duk nuna gamsuwarsu suka yi Akan shirin wanda suka ce na da matuƙar alfanu wajen ƙara wa ɗalibai azama da kuma hazaƙa.
Spelling Bee competition is a crucial component of our broader efforts.
To our teachers, parents and partners, your presence here is a testimony.
Ɗalibai 144 ne daga makarantu 72 na gwamnati da na masu zaman kansu waɗanda aka zaɓo su daga faɗin jihar Yobe suke fafatawa a gasar, wanda shine irin karo na biyu. Daga Damaturu, Mustapha Yusuf Musa, labaran NTA.
Jama'a, yanzu za mu je ɗakin mu na saƙonni mu ga saƙon da ke wannan lokaci. Idan mun dawo za mu karasa muku labaran da ke hannunmu.
A halin da muke ciki na taɓarɓarewar tattalin arziki da tsaro da matsin rayuwa, wannan abu ne da ya addabi duniya ba Najeriya kaɗai ba. Ya ku 'yan Najeriya, mu ƙara haƙuri, mu ci gaba da baiwa wannan gwamnati ta Bola Tinubu goyon baya da yi mata addu'o'i na ganin ta magance waɗannan matsaloli. Shugaba Bola Ahmed Tinubu a tsaye yake na ganin ya inganta tattalin arziki da harkokin tsaro da inganta rayuwar al'umma.
Ita gwamnati wato dole ne ta tsare rayukan al'umma da kuma ta kare dukiyoyinsu. Saboda haka duk wanda ke da wani bayani mai muhimmanci wanda ya kamata ya ba da, gwamnati za ta saurare shi.
Wannan gwamnati a jajirce take ta ga cewa ta taimaka ma al'ummar Najeriya. A ci gaba da haƙuri da wannan gwamnati domin da gaske take yi.
Hakan ya sa ya zama wajibi ga dukkanin 'yan Najeriya mu baiwa wannan gwamnati goyon baya domin ganin ƙasar nan ta ci gaba ta kowace fuska. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Yan uwa ku bar na mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Yan uwa ku bar na mata, mata iyayenmu ne su.
Sunana Architect Ahmed Musa Dangiwa, kuma minista ne na gidaje da kuma raya birane na Najeriya. Kuma ina tabbatar ma al'ummar Najeriya cewa ku ci gaba da wannan kallon wannan shiri na Karagar Mulki, domin shiri ne wanda ke wayar da kan al'umma akan yadda tsare-tsaren gwamnatin Bola Ahmed Tinubu take tsare-tsarenta don taimaka ma al'ummar Najeriya.
Najeriya na fama da matsalar yaran da ba su zuwa makaranta. Ƙididdiga na nuna cewa kimanin yara sama da miliyan 10 ne ba su zuwa makaranta. Kashi 80 cikin 100 na waɗannan yara sun fito ne daga arewacin ƙasar nan, inda arewa maso yamma da suka haɗa da jihohin Jigawa da Kano da Katsina da Kebbi da Sokoto da Kaduna da Zamfara ke kan gaba ga yawan yaran da ke gararan ba a kan tituna. Damuwa da wannan matsala da ke neman jefa ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗaura ɗamarar magance matsalar ta hanyar yi wa hukumar kula da almajirai garan bawul domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Yara matasa 'yan mata su samu su yi karatu, su samu ilimi yana da muhimmanci ga kowace ƙasa, don ita ce ginshiƙi na cin gaban ƙasa ɗin gaba ɗaya. To a duniya gaba ɗaya Najeriya tana ɗaya cikin ƙasashe uku wanda aka sa tana da wannan damuwa ɗin: India, Pakistan da kuma Najeriya.
To, kamar yadda kuka sani, yana ɗaya cikin abubuwa da shi mai girma shugaban kasa wanda ya ba shi muhimmanci sosai.
Tabbas wannan yunkuri na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na buƙatar ba shi goyon baya. Ina iyaye da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ku zo ku haɗa hannu da gwamnatin tarayya domin cire kitse daga cikin wuta. Makomar ƙasar nan ta dogara ne ga yadda aka kula da yara manyan gobe. Mu guji da na sani. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Da jama'a, barkamu da dawowa. Muna fata za a ci gaba da bibiyan mu ta kafar sadarwa ta zamani, wato intanet, ta Facebook ko YouTube, domin ganin waɗannan labarai da wasu sauran shirye-shiryenmu da gidan talabijin na NTA Hausa. Gwamnatin jihar Katsina ta kaddamar da shirin horas da malaman makaranta har su 10,000 akan koyarwa ta zamani. Gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umaru, ɗaya faɗi haka a lokacin da ma'aikatar ilimi ta sakandare ta shirya wannan taro. Awal Halliru ya haɗa mana rahoto.
Shirin horaswar ya yi daidai da manufofin gwamnatin jiha kan bunƙasa ilimi da nufin inganta koyarwa a matakin farko, musamman ma sama da sabbin malamai 7,000 waɗanda gwamna Dikko Radda ya ɗauka aiki za su ci gajiyar wannan horon. Za a horar da malaman kan sabbin hanyoyin da za su tabbatar da kyakkyawan sakamako yayin da suke koyarwa a cikin aji.
Education is the bedrock of any progressive society.
Ilimi shine ƙashin bayan kowace al'umma mai son ci gaba. Yayin da muka shigo salon zamanantar da ci gaban ilimi, ya zama wajibi mu horas da malamanmu don tafiya da zamanin domin samarwa 'ya'yanmu ilimin da duniya ke tunƙaho.
Education for our children.
Shirin horaswar ya ƙunshi ba da horo kan hanyoyin zamani na koyarwa da tunani mai mahimmanci da kuma warware matsaloli. Ma'aikatar ilimi a matakin firamare da sakandare ta jiha ta tabbatar da cewa an tsara wannan horon ne domin biyan bukatun malamai a jihar Katsina. Sun kara da cewa shirin horaswar wani muhimmin mataki ne na inganta harkar ilimi a jihar. Ana sa ran malaman za su samu kwarewa da ilimi da ake buƙata don koyarwa yadda ya kamata a karni na 21. Awwal Halliru, labarin NTA.
A wani labarin kuma daga jihar Katsina, gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umaru, da ya kara tabbatar da cewar rawar da ilimi ke takawa a ƙasar nan zai ƙara ba da haske ta bunƙasa ƙasar nan. Ya faɗi haka ne a lokacin da ya karɓi bakuncin tawagar gwamnati tarayya da suke kula da wato yadda ake ba da abinci ga makarantu na ƙasar nan, ƙarshen jagorancin Anjo Obande. Awal Halaru ya haɗa mana rahoto.
Tawagar ta ziyarci jihar Katsina ne domin tattaunawa kan aiwatar da shirin sabon ƙuduri da nufin magance ƙalubalen da shirin ke fuskanta a jihar Katsina da ma ƙasa baki ɗaya. Gwamna Dikko Radda ya jaddada mahimmancin shirin, inda ya bayyana cewa ilimi da abinci mai gina jiki su ne muhimman haƙoƙin kowane yaro. Ya kuma ba da tabbaci gwamnatinsa ta himmatu wajen tallafa ma shirin tare da ƙarfafa gwiwar hukumomin gudanar da bincike kan hanyoyin samar da kuɗaɗe daga abokan hulɗar ci gaba da kuma sassan gwamnati.
This one that needs real coordination, partnership, and real support.
Wannan shiri ne da ke buƙatar gudanarwa yadda ya kamata ta hanyar haɗin gwiwa da ba da tallafi. Ya kamata ku mai da hankali wajen neman kuɗaɗen gudanarwa daga ɓangarorin ba da tallafi da ke da muradin agaza mana wajen rage yawan yaran da ba sa zuwa makaranta.
We should seek for funding from the development partners who are interested in helping us to reduce the out of school children.
Gwamnan ya yaba ma gwamnatin tarayya kan yadda shirin ke tasiri wajen samar da ayyukan yi a tsakanin dillalai da masu dafa abinci. Manajan gudanar da shirin ta ƙasa ta sake jaddada ƙudurin gwamnatin tarayya na kula da yara 'yan makaranta da ke fuskantar yunwa da rashin abinci mai gina jiki a ƙarƙashin shirin nan na Renewed Hope. Ta tuno da alkawarin da shugaba Bola Tinubu ya yi na bunƙasa shirin da zai amfani yara 'yan Najeriya su miliyan 10.
The program is on hold because we are trying to
Ta ce a halin yanzu shirin ya ɗan tsakirta saboda suna yin sauye-sauyen da za su fito da tasirin tsarin na ciyarwa.
reform in such a way that will create more impact in the program.
Manajan shirin ta ƙasa ta yaba ma gwamnatin jihar Katsina bisa jajircewarta na tallafa ma shirin da kuma haɗa kai don cimma ƙudurin da aka sanya gaba. Awwal Halliru, labarin NTA.
Gwamnatin jihar Kano ta ce za ta gyara dukkan makarantun firamare da ƙananan makarantun sakandare domin su yi daidai da yadda ake buƙatar su na zamani. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya faɗa haka a lokacin da ake gudanar taro na farfaɗo da ilimi a jihar Kano. Abdullahi Mustapha da ke jihar Kano ya haɗa mana rahoto.
A zuwa watan Yuni na wannan shekarar, adadin yaran da ba sa zuwa makaranta a jihar Kano ya kai 989,234. Haka kuma, kamar yadda ma'aikatar ilimi ta jihar ta bayyana, fiye da kashi 90 na makarantun firamare ba su da kujerun zama, yayin da mafi yawan gine-ginen su suka lalace.
Haka ne ya sanya ayyana dokar ta ɓaci a fannin ilimi da kuma ware kaso 29.9 cikin ɗari na kasafin kuɗi na shekara ta 2024 ga fannin ilimi. Taron farfaɗo da ilimi da aka shirya da haɗin gwiwar ƙungiyoyi masu ba da tallafi na duniya na da manufar nemo hanyoyi da za su tabbatar da aiwatar da manufofi na fannin. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayyana cewa cike giɓin ma'aikata da na ajujuwa abubuwa ne da ake baiwa muhimmanci. Hakan ya haɗa da gyara dukkan makarantun firamare da na sakandare da kuma gina ƙarin ajujuwa da kuma ɗakunan gwaje-gwajen kimiyya da kuma ɗaukan malamai 10,000. Masu jawabi da wakilan ƙungiyoyin ƙasashen duniya sun yaba da matakin da Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ɗauka na magance matsalolin ilimin jihar Kano. Abdullahi Mustapha, labaran NTA.
Ƙungiyar manyan ma'aikatan jami'o'i da kuma ƙungiyar ma'aikatan jami'o'i da ba su koyarwa da ke Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto sun gudanar da zanga-zanga ta lumana ta kwana ɗaya, inda suka yi kira ga gwamnatin tarayya da ta biya su kuɗaɗen wata 4 suke bi na albashinsu. Lawal Salihu Sabon Birni ya haɗa mana rahoto.
Wannan dai rashin jin daɗi ne ga ma'aikatan jami'o'in da ke ƙasar nan waɗanda ba malamai ba, reshen Usman Danfodiyo da ke nan Sokoto, wanda haɗin gwiwa ne na manyan ma'aikata da ƙananan su. Wannan dai na da manufar ganin cewa sun yi kira ga gwamnatin tarayya da ta biya su albashinsu na watanni 4 wanda ya fara daga watan 2 zuwa watan 8 na shekara ta 2022, a yayin da suka ja yajin aiki, tare da kuma kira ga gwamnatin tarayya da ta mutunta yarjejeniyar da ke tsakanin ta da gwamnatin tarayya wanda aka yi a shekara ta 2009. Haka zalika ƙungiyoyin sun roƙi gwamnatin tarayya da ta kawar da nuna bambanci a tsakanin malaman jami'a da ma'aikatan jami'a waɗanda ba malamai ba da ke ƙasar nan wajen cin gajiyar kaso 25 zuwa 35 na kyautata albashi wanda aka haɓaka ga malaman jami'a amma ba a haɓaka ba ga ma'aikatan da ba malamai ba na jami'ar, tare da kuma kira ga gwamnatin tarayya da ta yi ƙoƙarin wani ganin cewa ta biya 'ya'yan ƙungiyar kuɗaɗen da suke bi na watanni 12 wanda tuni malaman jami'o'in da ke ƙasar nan suka fara amfani da su, amma 'ya'yan ƙungiyar ba su ko taɓa amfani da su ba sai watanni 2 kawai daga cikin watanni 14, wanda a halin yanzu suna bin na wata 12, wanda akan haka ne ƙungiyar ta faɗa ma gwamnatin tarayya da ta san cewa fa ma'aikatan jami'a waɗanda suke malamai da waɗanda ba malamai ba duk abu ɗaya ne wajen ciyar da jami'a gaba. Suna mai nanata akan cewa idan har ba a biya musu buƙatocinsu ba, to za su shiga yajin aiki gadan-gadan a dukkan faɗin ƙasar nan. Shugabannin ƙungiyoyin guda biyu dai waɗanda suka tsunduma cikin yekuwar nuna rashin jin daɗin su ta lumana sun dai ƙara yin bayani game da buƙatocinsu zuwa ga gwamnatin tarayya wanda rashin samun su ke ci musu tuwo a ƙwarya.
Gwamnatin tarayya ta san cewa wallahi komi na iya faruwa. Bai yiwuwa muna aiki cikin gida ɗaya, ƙungiya huɗu, ASUU, SSANU, NASU, NAAT, amma a ɗauki ɓangare ɗaya a biya ASUU ba a biya ƙungiyoyi uku ba. Sannan an sani wadda aka ganin ASUU na da muhimmanci, mu ma mu ba mu soka kuwa muna da muhimmanci.
Idan ba mu ga komai ba fa, to kare zai koma baki.
Shugaban jami'ar Danfodiyo da ke nan Sokoto, Farfesa Lawal Suleiman Bilbis, wanda mataimakinsa na ɓangaren ilmi Farfesa Muhammad Garba Mahuta ya wakilta, ya bayyana ma 'ya'yan ƙungiyar cewa koken nasu dai za a gabatar da su ne ga wuraren da ya dace domin ganin cewa an kula da koken nasu.
Koke-koken ku duka an ji su kuma an saurara, an ji su ƙwarai da gaske. Kuma ya umurce ni in sanar da ku cewa za a isar da saƙonku ga gwamnatin tarayya.
Lokuta da dama dai ƙungiyoyin na ma'aikatan da ba malamai ba na jami'o'in da ke ƙasar nan sun daɗe suna roƙon gwamnatin tarayya da ta kula da matsalolinsu domin shawo kansu don ciyar da ayyukan jami'o'in da ke ƙasar nan gaba. Daga Sokoto, Lawali Salo Sa'an Birni, labaran NTA.
Zama duk taka iyakacin abin da ya samu kenan